Duk da yadda ya yi ta ƙoƙarin nuna wa 'yan ƙasa muradinsa na samar da ci gaba ba tare da la'akari da addini ko ƙabila ba, masana na cewa Shugaba Bola Tinubu ya gaza tsallake nuna ɓangaranci da fifita ƙabilarsa, kamar yadda aka yi wa magabatansa a wannan kujera ta shugabancin ƙasa mafi girma da ɗaukaka a Najeriya. Naɗin sabon shugaban Babban Bankin Najeriya CBN da shugaban hukumar tattara kuɗaɗen haraji ta ƙasa FIRS na daga cikin manyan misalan da masu sukar gwamnatin ta Tinubu ke kafewa a matsayin misalan zargin fifita ƙabilar Yarabawa fiye da sauran ƙabilun Najeriya a cikin jerin naɗe-naɗen masu tasiri da Shugaba Tinubu ke fitarwa. Jaridar Daily Trust ta rawaito ƙungiyar marubuta kan haƙƙin 'yan Najeriya da ake kira Human Rights Writers Association of Nigeria na cewa wannan taku na gwamnatin ta Tinubu na dakushewa hatta masu yi mata fatan alheri gwiwa. Wannan ƙungiya ta HURIWA, a sanarwar tata da ta fitar ta bakin shugabanta Emmanuel Onwubiko, ta kuma ce kwanaki 100 da 'yan kai da Shugaba Tinubu ya haye karagar mulki tun ba a yi nisa ba, salon da ya ɗauka na naɗin mukamai ya bayyana ƙarar irin fifiko da yake bayarwa ga yankinsa na kudu maso yammacin Najeriya, saboda a cewar su muhimman ɓangarori na shari'a da tattalin arzikin ƙasar ya hannanta wa Yarabawa. Ko a naɗin ministoci ma, ƙungiyar ta fafutuka ta yi nuni da cewa akwai son rai ciki, inda ta zayyano mukamai irin su ministan tattalin arziki da harkar jiragen ruwa da aka naɗa Bumi Tunji, sai na wutar lantarki da aka bayar ga Adebayo Adelabu. Sa'annan ya naɗa Bosun Tijani a matsayin ministan sadarwa da harkar tattalin arziki ta kafar sadarwa ta zamani. Ƙungiyar ta ci gaba da lissafo muhimman mukaman da suke zargin Tinubu da raba su ga yankinsa, wadda ciki har da mukamin ministan man fetur da ya naɗa kansa da kansa, sai Speta janar ɗin 'yan sandan Najeriya da ya naɗa Kayode Egbetokun, baya ga bayar da babban hafsan sojin ƙasa da shugaban hukumar kwastam ga Yarabawa 'yan yankin kudu maso yammacin Najeriya da ya fito. Mai magana da yawun ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ACF, Farfesa Tukur Muhammad Baba, shi ma ya bi sahun ƙungiyar ta HURIWA a batun fifita wani yanki da suka zargi Shugaba Tinubu da aikatawa, kamar yadda ya zargi tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari shi ma da yin kwatankwacinsa. Abin da ya ce bai kamata ya zamo dalili da shugabanni za su dogara kai ba, saboda abu ne da za a iya kacancana shi ta kowane yanki. Duk ƙoƙarin da DW Hausa ta yi na jin abin da ɓangaren Shugaba Tinubu za su ce kan wannan zargi ya ci tura. Amma Dr. Faruk Bibi Faruk, malami a sashen harkokin siyasa na Jami'ar Abuja, ya yi mana fashin baki.
A gaskiya mun ɗauki tsari ne a Najeriya wanda wannan abu yake iya tabbata. Tsari kuma musamman a abubuwa kama biyu. Na farko dai, wato tsarin mulkin Najeriya wanda muke tafiya da shi, a tabbas ya ce duk wato wanda za a ba mukami wato yaron shugaban ƙasa ne ko kuma wato mai taimakawa shugaban ƙasa ne. Duk wanda shugaban ƙasa ko gwamna ya ba mukami, ko kwamishina ne ko mai ba da shawara ne ko advisor ne ko assistant ne, ko shi dai mai taimakawa shugaban ƙasa ne. Saboda haka an ba shi dama ya zagaya ya duba ya nemi wa'anda yake ganin za su iya masa amfanin da yake so su yi masa a tafiyar da mulkinsa. Saboda shi wannan tsari ya nuna shi fa duk abin da ya faru ƙarshen magana dai ta ƙare akan tebur ɗin shugaban ƙasa. Duk abin da ya zartar, majalisa ce kawai za ta iya ja da shi ko kuma ta iya yin doka ita ma ta tsayar da wannan abun. Ba wai in yana yi ma ta ce masa ba ta so ba, sai dai in ta yi doka ya bi dokar. To bayan mun ɗauki wannan tsari, sai kuma ya zamana halayen 'yan siyasan mu sai bai bi wannan wato yanda tsarin mulkin mu yake ba. Su kuma halayen 'yan siyasan mu sai ya zamana su suna ganin akwai ɓangare ɓangare, wanda har akwai mai ya zo ya tabbatar da ɓangare shida, wato zones nan shida da ake faɗa, wanda ba a sa su a cikin wannan tsarin mulkin ba, amma ake tafiyar da yawancin mukamai da ba da kuɗaɗe da ba da wato da kula, wato in gwamnatin tarayya za ta kula jihohi sai ta kula su a wannan ƙungiyoyin ɓangare-ɓangare da ba a cikin wannan tsarin mulkin suke ba. Saboda lokacin da aka yi tsarin mulkin 1995, lokacin Abacha, su sun tabbatar a wannan tsarin mulkin cewa Najeriya karkashe take.
Kuma duk abin da za a yi a kasa a ba kowa nasa, sannan kuma duk wanda ya zo tarayya ya zo tarayya da buƙatar ɓangarensa. Yana da ma watakila mataimakin shugaban ƙasa da yake harkar kula da mai ɓangarensa yake ciki, kuma an zauna a tarayya za a zauna ne kowa ya kawo buƙatar ɓangarensa. Shugaban ƙasa ba shi da wani muhimmin mataki da zai iya rinka ɗauka ba tare da ya bi shawarwarin da wa'annan mataimaka guda shida aka shirya ba. To wannan kwamacalar da aka yi yanzu ana sai ba a ɗauki wannan tsarin mulkin ba, sai kuma aka ɗauki tsarin mulkin da aka fara ta 1979 aka yi masa ɗan ƙaramin kwaskwarima aka bashi. To a ilimance wannan yana cikin dalilan da ya sa mu muke kallon me isa zai ɗauki mutanensa bayan mun yadda cewa halayyar siyasar mu ta ɓangare-ɓangare ce, sai mu ce me isa ba zai bi tsarin mulkin da yake kai da ya nuna cewa duk wanda yake kai yana da buƙatar ya ɗebo kowa daga ko'ina, kuma kowa ya ɗauka mai taimaka masa ne kawai, ba yana wato wakiltar ɓangarensa ba ne. Yawancin halayyar 'yan siyasar mu sai ta sa wanda suke samun shugabanci, su Buhari alal misali, su Jonathan alal misali, su Umaru Yar'Adua alal misali, za ka ga su tunaninsu na cewa ɓangaren su ne yanzu, kuma mutanen da suka saba da su na ɓangaren su ne. Saboda haka sai wanda suka ga cewa wato hankalinsu ya kwanta da shi, ko su nema a ba su ko kuma su je su samu, amma ba su da mutane da yawa a wani ɓangaren. To kuma a tafiyar da ake yi sai zama na cewa yanzu babu ma wata amana da take riƙe mai mukami da za a ce yana da kishin ƙasa, yana da kishin gwamnatinka, ko yana da kishin jam'iyyarka da kuke yi, ko yana da kishin ka da aƙidar da ka fito da ita ko manufar da kake da ita, da zai tabbatar da maka a hankalinka ya kwanta cewa abin da kake so a yi nan shi za a yi kamar yadda tsarin mulki ya nuna. Sai dai ya rinka tunanin shi daga ɓangare kaza ya fito, shi daga wuri kaza ya fito, shi da addini kaza ya fito, shi daga kabila kaza ya fito, saboda haka in aka taba shi an taba wannan kabila. To kaga in haka kuwa abubuwa ba za su tafi daidai ba. Sai haka sai suke kau da kai kawai duk abin da suka san muhimmi ne kuma ya shafe su kuma zai shafi dawamar da gwamnatinsu a yanda suke so, sai su ɗauki ɗan ƙabilarsu ko kuma ɗan uwansu kamar yadda Buhari ya yi, sai su ba shi dama akan wannan, saboda suna ganin shi ba zai ci amanarsu ba. Amma aka ba wani ya ci amanarka, shi zai ga bai yi wani laifi ba. Wannan su ne matsalolin da suke sa ake wannan yanayi, kuma sai dai kai ta addu'a Allah ya sa a gane kuma Allah ya sa a gyara.
Zargin nuna ɓangaranci dai ba wani sabon abu ne a siyasar Najeriya ba. Ko a lokacin gwamnatin tsohon shugaba Muhammadu Buhari an zarge shi da fifita arewacin Najeriya wajen bayar da mukamai. Sai kuma gashi yanzu mulki ya koma wajen shugaba Tinubu da ya fito daga yankin kudancin Najeriya, shi ma ya gaza wanke gwamnatinsa daga irin wannan zargi. Masu sharhi dai na cewa 'yan siyasa waɗanda ke neman mukami domin azurta kansu ne ke saurin zargin gwamnatocin da nuna musu wariya, a maimakon su bayyana yadda buƙatarsu ta gaza samuwa, sai su fake da zargin nuna wa yankinsu ɓangaranci. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.